Ne da za su yi updating na katin zaɓen su. To wannan shi ya sanya mai girma Ambassador Aliyu Lawal Saulawa da kuma sauran manya-manyan jigajigai na jam'iyyar ADC suka ga ya kamata a tara matasa, a faɗakar da su, su kuma su faɗakar da wa'anda suke tare da su, domin a fito a karɓi katin zaɓen nan. Katin zaɓen nan, a duk lokacin da aka zo za a karɓe shi, yanzu an sauƙaƙa al'amura. A da ko ina za ka ga kowace unguwa an je, a kowace rumfa an buɗe center ta yi, amma yanzu ba a buɗe ba. Me aka yi? Saboda mutane sun waye da intanet, kowa yana da waya a hannunsa, kowa yana da kwamfuta. To sai ke yanzu sai ka shiga wato website na INEC, sai ka je ka registration naka na katin zaɓe. Idan ka yi registration, za a baka rana da lokaci da wuri inda za ka je domin ka je wannan ranar. Sai a maka wani abu da ke ce ma biometric capturing, inda za ka sa yatsanka, sannan ka sanya hotonka, su ɗauki hoto, za su baka temporary voters card, wanda daga baya, bayan wata 3, za su produce nashi, sai mutum ya je ya karɓa. To wannan shine babban dalilin da ya sanya aka ce a ya kamata wato ƙungiyoyi na NAPEP masu adaidaita sahu, wato 'yan kurkura, ya kamata aka ce a tara su, a faɗakar da su, kasancewarsu wato su ne suna ɗaya daga cikin jagorin matasa, kasancewarsu su ne suke disseminate information. Wato in kana neman, aka ce in kana son ka ji yadda gari yake, to saurari daka. Idan kana so ka san me ake ciki a gari, in ka ga dan arewa. Saboda haka suna da matuƙar mahimmanci game da al'amuran yau da gobe na yaga ya dace a tattara leadership na 'yan kurkuren nan, a zo a waye masu da kai daga inda aka ce yi da wurin da ake yi da yadda ake yi. Domin shi kenan sai mu koma mu huta. Mu huta shine duk wanda ya shiga cikin kurkurarsu ma za ka ji sun ce mashi wuri kaza ake yi, zai koma wannan jingles wa'anda ake a gidan rediyon nan, yadda ake yi, ga wurin da za ka je, ga yadda za ka yi, ga yadda za a yi wannan katin zaɓe. To wannan shine dalilin da ya sanya aka tara ku nan domin a waye muku da kai kan muhimmancin wannan katin ɗan ƙasa, wannan katin zaɓe, kuma da yadda za a aje a yi shi. Wannan katin zaɓe, bayan wannan muhimmanci, in baka da wani valid ID card, sai a ce ina katin zaɓen ka? Saboda katin zaɓen nan yana da matuƙar muhimmanci har a wajen makaranta. Duk inda ka je, inda za a iya karɓar driving license, ko za a iya karɓar national passport, ko za a iya karɓar wani ID card, to wannan katin zaɓen shi ma yana iya zamantowa ya zamanto wannan abin nan. Saboda haka muna kiran online, za a baku lokaci da wuri da inda kuke so za a yi. Wanda kuma yake so ya transfer na katin zaɓen shi daga wata rumfa zuwa wata rumfa, shi ma zai je, za mu saki link din wanda zai iya zuwa ya je ya registering, sai a gaya mai inda zai je wani biometric data capture. Bayan wannan, yanzu INEC ta ci gaba cewa ba dole ma sai ka tsaya ka yi a cikin wayar ka ba ko a kwamfuta. A'a, yanzu za ka iya zuwa directly zuwa ofishin INEC, ka je nan take a yi maka abin da duk ya kamata a yi maka registering, ka cike form din, sannan su baka, idan suna da ranar nan su baka ita. In kuma a lokacin ma zai a less busy, za su iya ce maka ka zauna a yi maka wani data capture. Wannan shine a takaicen takaitawa, saboda manyan baki suna jira, akwai kalamai da yawa da za a yi, shi sanya za mu takaita a nan. Zuwa gaba in Allah ya din akwai masu tambayoyi, za su iya su tambayoyin, sai mu shigo sai mu bayar. Allah ya saka da alkhairi, Allah bai da kwa.